وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، yau ranar Talata, wanda yake ranar 26 kenan ko? 26 ga watan Jumada al'akhira, hijira shekara 1445, daidai da ranar 9 ga watan 1, 2024. Za mu ci gaba da karatun littafin Kitabul Kaba'ir na al'imamu Zahabi. Za mu tashi a darasi na 43 daga cikin darussan wannan littafi, daga wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a nan garin Kaduna. Kafin mu fara, akwai tambayoyi guda biyu nake tsammani. Akwai tambayar da aka rubuto ta a hanyar kafan sadar wannan da ake yada karatun a ciki. Akwai tambayar da aka rubuto a nan, sannan kuma akwai wata tambaya a rubuce ga ta a takarda. Bari mu fara da wanda ya zo da kanshi, ba aike ba. Ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da ni da ku baki ɗaya. Malam, tambaya ce akan murnan zagayowar shekara. Wai babu kyau musulmi ya yi murnan sabuwar shekara saboda Kiristan suna murnan haihuwar Isa ɗan Maryam? Sannan to wannan da akwai kuma wata magana da ya faɗa wacce ya ce sannan ina janyo hankalin," to bayanin da ya yi a gaba ba zan karanta ba saboda ba ya yi ba da ni yake ba, kuma ba tambaya ba ce, ba tambaya ba ce kuma ba da ni yake ba. Yawwa, saboda haka shi wanda ya rubuta ya san maganan da ya faɗa bayan haka. Ya ce sannan ina janyo hankalin, to ba da ni yake ba kuma ba tambaya ba ce, don haka ba zan karanta ba. Abinda ba a kasa da ni ba bana kwasa. Yawwa, don haka ya san abin da ya rubuta, sai ya je ya samu waɗanda ya dace wa maganan ya wa maganan, ba ni ba kuma ba a bakina ba. To mu dawo kan maganan mu. Mai tambayan ya haɗa gabas da yamma a cikin tambayar tashi. Ya yi tambaya akan hukuncin murnan sabuwar shekara, ya ce kuma saboda Kirista suna murnan haihuwan Annabi Isa. To ai New Year daban, Kirsimeti daban. To shi mai tambayan sai ya haɗa su, New Year daban, Christmas daban. Wannan shi Christmas, duk wanda ya yi itikadi ya ƙudurta ka aƙidatin Christmas, ya ma bar musulunci. Domin duk wanda ya ƙudurta cewa wannan rana ce da aka haifi Allah ko kuma ranar da Allah ya haihu, al'amari ya lalace gaba ɗaya. So kaga maganan Christmas daban, musulmi me ya haɗa shi da Christmas? Me haɗa shi da murnar ranar haihuwan Allah? An taɓa haihuwan Allah ne? Ko Allah ya taɓa haihuwa ne? Kai da kake da lam yalid wa lam yulad, ina ruwanka da kuma wani Christmas? Kaga wannan tambayar tana zaman kanta. Ɗaya tambayar kuma da ya haɗa duk ya gwama, ba daidai ba ne a gwama su. Shi maganan murnan sabuwar shekara, wannan kuma wani abu ne daban cikin bukukuwan da mutane suke yi, wanda yake biki ne a wanda za mu ce ba bikin haihuwan Annabi Isa ba ne. Babu wani Kirista da suke 1st January a matsayin haihuwan Annabi Isa, ko Kiristan gabacin duniya ko Kiristan yammacin duniya. Saboda Christmas ɗin da ake yi, bikin haihuwan Annabi Isa, iri biyu ne. Da akwai waɗanda suke na yammacin duniya, irin su Roman Catholic da suke yi a 25. Da akwai kuma ainihin irin su Orthodox, wanda su ba su yadda cewa a 25 aka haifi Annabi Isa ba. So wannan kaga wannan rikicin su ne su ta shafa, mu babu ruwanmu da happy ko no happy a ciki, mu ba business ɗinmu ba ne. Amma in aka dawo maganan murnan sabuwar shekara, Wannan kaga ba a haɗa ta da wata aƙida ba, ba a haɗa ta da wata ibada ba, ba a haɗa ta da wani addini ba. Ana murna ne kawai na sabuwar shekara. Illa iyaka kawai a ce musulmi inda yana da hankali, ai zai ce ai shekara, idan aka ce shekara ta zo, an ɗebe ma wani abu ne fa a cikin rayuwarka. Ba plus one ba ne, minus one ne. Sai a ce kai kamata ya yi duk sanda aka ce sabuwar shekara kai kuka akan sakacin da kai a baya, ka roƙi Allah akan abin da za ka fuskanta nan gaba, yadda magabata suke yin wata 6 suna kukan bankwana da Ramadana, su yi wata 5 suna roƙon Allah ya kawo musu Ramadana mai zuwa cikin lafiya. Allahumma ballighna Ramadana wa taqabbalhu minna waj'alhu lana mutaqabbala. Suna yin addu'o'i na fuskantar Ramadan da na bankwanar Ramadan, suna kuka. Shi musulmi duk lokacin da aka ce sabuwar shekara ta zo, yana dubi ne akan ba plus one ba ne, minus one ne a rayuwar shi. To kawai illa iyaka abin da za ka ce wanda yake wani nuya nuya happy new year, wannan ka ce sunanta gafala, sunanta algafla, gafalalle ne kawai. Shi gafalalle ne, bai san ana tauye mai shekaru ba ne, shi yana murnan ya karu alhali ya ragu ne, sunan shi gafalalle. Amma wanda yake murnan haihuwan Allah, an haifi sabon Allah kuma, ai wannan kaga al'amari ya lalace, ya bar addini gaba ɗaya. Don haka a raba su guda biyu, shi wancan wanda yake ta nuya nuya nuya, mu ce mai sannun ka gafilun, shikenan ka bar shi a nan, amma kar ka nemi wani suna ka same ko ka fidda shi daga addinin Allah. Ko mutum yana da wani babban shago ko yana da gidan mai, ya je rubuta happy new year a jiki, ba ruwanka, ka ƙyale shi, can gafalar shi yake yi, amma dai ba matsayin addini ba. Wa'annan watanni da kake gani da ake amfani da su, su kansu Kirista waɗanda suka san ma'anan wa'annan watanni ba su yadda da wa'annan watanni da ma'anan da suka kunsa ba. Su kansu Kirista waɗanda suka san menene ake nufi da waɗannan watanni, me fassaran waɗannan watanni, to duk wanda ya san wannan fassaran bai yadda da waɗannan watanni. Misali, mu ɗauko watannin nan da suka fara da ainihin a January ko da ake cewa a ainihin sunan shi ba January ba ne, daga yaren Greek Janus yake, Janus, Janus. Asali wannan kalma ta Janus, wato shine suke kira da suna Allahn da yake kawo farkon zamani. Wannan tun lokacin Rumawa, tun kafin zuwan Annabi Isa, ake amfani da cewa wannan watan na Allahn da suke kira da suna Janus ne. Idan aka zo February, February daga Febra, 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 daga nan aka sami February. Shi kuma suna kira wannan wata ne ta tsarkakewa, kamar watan baptism, yadda su Kirista ke baptisma. Amma a wancan zamanin kafin zuwan Kiristanci da akwai Febra, wata ne na wankan tsarki, na tsarkake mutane shiga addinin da suke na gumaka na da. Idan aka zo wurin March, March kuma suna ne na Allahn da suke cewa Allahn yaƙi, shi suke cewa March. Kuma a asali a kalandan Roman kafin zuwan addinin Kiristanci, wato March shine watan ɗaya, ba January ba, ba February ba. Shi yasa a ƙarshe idan ka zo lissafin za ka ga idan aka ce Septa, Septa, September kenan, zai maka kama da kalman saba'a. September shine watan bakwai. October shine watan takwas. November shine watan tara. Disamba shine watan 10. A nan ne watannin ke karewa. Daga March ne watan farko zuwa Disamba shine wata na 10. January, Janus da February Watanni ne da aka ƙara su daga baya wanda asali ba sa cikin lissafin ainihin wato kalanda ta Rumawa, wanda daga nan aka samu wannan kalandan ko sunayen kalandan. Idan ka matsa watan wato April, daga Avril ne, ba P ba ne, V ne asalinta, Avril da V. Wannan watan na April shine ma'anan shi ba sunan wani abin bauta ba ne. Kaga January yana da alaka da cikin allolin da suke faɗa. February, Febra, wata ne na tsarkakewa, na wankan tsarki da suke yi. Sai kuma March, allansu na yaƙe-yaƙe. Amma shi April daga Avril ne, ma'anan shi damuna. Kuma shi yasa zaka gani damuna tana farawa daga watan April. An sanya mai suna April ne, watan farkon damuna. Daga watan April kuma sai watan Mayu. Shi wannan Mayu asali da kalmar Maya ne, Maya, Maya, daga nan aka samu Mayu. Shi kuma nan macen Allah, kamar ka ce goddess, shine Maya. To daga nan Mayu ta samu asali. Sai kuma ainihin June kenan ko? Kalman June asali daga Jonius take, Jonious, Jonius, te kama da kalman genio, haka ne? To asali wata ne wanda Rumawa tun tale-tale dubban shekaru suke bukukuwa na samari. Watan samari ne wannan, wata ne da ake yi da aka ware samari suna bukukuwa a ciki, kamar yadda yanzu kaga an kirkiro watan ranar tunawa da uwa, ranar tunawa da uba, Mother's Day, Teachers Day. To lokacin da akwai watan samari, ita ce watan June. Asali kalmar ta samu daga Jonius, daga nan kuma Genio yake, wata na ainihin matasa. Shi kaga wannan bai shafi wani ibada na shirka ba ko makamancin haka. Daga nan sai watan July. Wannan duk wanda ya karanta tarihi ya san Julius Caesar, daga nan aka samu watan July. In ka kalli watan August, duk wanda ya karanta tarihi ya san Augustine Caesar. Duk sunan Caesar, Caesar sarakuna ne, sarauta ne na Caesar. So July Julius Caesar, August Augustine Caesar, kaga waɗannan duka sunaye ne na sarakuna. Sai kuma ainihin daga nan sai September. Shi ne ce kun ga ya kama da kalmar saba'a. September daga septa, septa da Larabci kuma saba'a. Kun ga yadda suka yi kama. Daga baya abin da ya ƙara nisa, amma asali za ga harsuna suna da kamanni da juna. Ma'ana watan bakwai a ƙirgan da kafin a ƙara January da February. Da aka ƙara January da February shine September ya zama watan tara. Hakan nan in ka zo kalmar October, ita kuma a ainihin watan Octa kenan, Octa, Octa, Octa shine takwas a kirgan da suke na Rumawa. Idan ka zo watan November shine Nova, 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 ma'anan shi a tara kenan a kirgan. Sannan ka zo watan Disamba, shi kuma daga Deca, Deca, Deca shine a 10. To in ka cire January da February, to kaga za a samu a September, October, November, December, za a samu bakwai, takwas, tara, 10. So a ciki idan ka kalla, wato a watannin da suke da alaka kai tsaye da sunayen gumaka shine watan January. Wannan sunan gunki ne. February sunan gunki ne, ko kuma ibada ce ta tsarka, ta wankan tsarki nasu na wancan lokacin. Sannan watan March, ka gani, suna ne shi ma na gunki. Sannan kaga watan April shi ba sunan gunki ba ne, damuna ne. Watan May kuma Maya, kaman goddess kenan, abin nan haka yake a wancan lokaci. To wa'annan shine tsarin yadda shekarun watannin suke a zamanin Rumawa tun kafin zuwan ainihin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Bayan zuwan shi kuma aka ari wa'annan watanni, aka ci gaba da kirgan yanayin kirgan kwanakin, aka raba kwanakin, aka rarrage musu yawa, aka ƙara watanni guda biyu domin su cika watan kwana 365. A dai samu aka yi wani abin nan gyare-gyare suka koma 12, amma da kwana 365 ɗin suna ƙarewa ne a wata 10. To shine aka ƙara rage yawan kwanakin wata, aka ƙara wata biyu suka zama kwana 12. Wannan dogon tarihi ne ga wanda yake bibiyan irin waɗannan tarihi na al'ummomi da suka gabata. Saboda haka su kansu Kirista da suke amfani da January da February da sauransu, sun yadda da wani Allah mai sunan shi Janus? Su kansu bai sayar da shi ba. Sai da wani Febra, wankan tsarki da ake na al'ummomin can Girkawa na zamanin da, ba sayar da shi ba. Sai da wata Maya wacce daga aka samu watan May, ba su yarda ita ba. Ko su da suke amfani da January zuwa Disamba din, ba su yadda da abubuwan da ya kunsa na wayannan ma'anonin ba, ko su kansu. To be honest, za a yi maganan gaskiya da gaskiya, maganan adalci da adalci, su ma sun ɗauko sun yafa abin da ba nasu ba ne. Su kansu Kiristan sun ɗauko sun yafa abin da ba nasu ba. Shi yasa za ka gani a ƙasashen Larabawa su ba sa amfani da ƙirgan watanni na Greek, suna amfani ne da sunayen watanni na tsarin Saryaniyanci, wanda suna da ilimin taurari. Mazauna ƙasan Iraki da waɗansu ƙasashe suna da ilimin taurari, to suna amfani ne da sunayen watanni na Saryaniya. Don haka January suna ce mai Kanunu Thani, February suna ce mai Shabak, a March suna ce mai Azar, a April suna ce mai Nisan, a May suna ce mai Ayyar, June suna ce mai Huzairan, a July suna ce mai Tammuz, August suna ce mai Ab, a September suna ce mai Ailul, a December suna ce mai Tishrin al-Awwal, no, October ko Tishrin al-Awwal, November Tishrin Thani, December Kanun al-Awwal. Wannan shine tsarin kirgan watannin guda 12 da harshen Saryaniyanci. Shi yasa idan ka je Misira ko ka je Syria ko ka je Lebanon ko ka je yawancin ƙasashen Larabawa, idan an zo faɗan kwanakin wata za ka ji ba sa faɗan January, February, March, sai ka ji ana Ailul, Ab, Huzairan, abin nan Kanunul Awwal, Kanunul Sani, Tishrinul Awwal, Tishrinul Sani. Sai su dinga amfani da January zuwa February ɗin amma da yaren Saryaniyanci, saboda su gujewa amfani da January tun da sunan gunki ne ko sauransu. Duka waɗannan abubuwa ko abubuwa ne masu sauƙin sha'ani. Me sauƙin sha'ani a kai? Kai yanzu nan ka ce January kana girmama wani gunki ne? Banda na faɗa yanzu ma yawanci an san da shi ne. Su kansu Kirista ɗin da suke January zuwa Disamba, su kansu ma sun san da shi ne. Da haka da akwai wani lokaci da abu idan ya riga ya yaɗu ya zama ruwan dare har ma'anar shi ta canza ko, to ana tafiya da shi a sabon ma'anan da ake ɗauka a tafi da shi haka. Shikenan kawai ma'anan da ake ɗauka yanzu ake fassara shi a yanzu shikenan. Yanzu idan ka je kana so ka sai shinkafa, kana so mai shinkafan ya zuba maka a leda, za ka ce ne ya zuba maka a leda ko za ka ce ya zuba maka a polythene bag? In ka tsaya ce mai polythene bag zai gane me yake ne. Amma fa ma'anar leda fata fa, jakan fata. To ai kaga ba zai iya sa maka a fata ba, amma shi ya ɗauki leda, polybag ɗin shine ledan. To tunda kowa haka ya ɗauka, a je a leda, duk ba an huta ba. So irin waɗannan abubuwan kada mutane su matsa wa kansu a kai, ya zamana kaman an mamai da cewa wanda ya yi amfani da January, February zuwa Disamba ka ɗauka kamar ma'ana ya yi wani saɓon Allah. A'a, ba haka ba ne. Babu wani wanda yake ambatan January zuwa Disamba yana ma tunawa da wa'annan gumakan, idan dai dama ba kana da ilimin abun ba ne ko a jikinka ba kama san da su ba. An gane wannan? Saboda haka wannan kamar yadda ne bayani, murna ne irin na gafala. Ka batta a kalman gafala, kakka nemi ka kakara mata wata kalma da ta shafi shiga musulunci ko fita musulunci, bai da alaka da wannan. Allah ya zaunar da mu lafiya. To kusan duka kun san yau da yake Sunna TV ba sa nan, shi sa na saki jiki har abin da ba a tambaye ni ba nake faɗa. Allah ya gafarta auto. Amma tun da ba Sunna TV, na ga wani shehin malami a baya, ai da shi ya kamata ya mana karatu. Ga wani shehin malami can a baya. To shikenan. To da akwai tambaya ta biyu? Me ya tambaya ta biyu din?
Assalamu alaikum.
Na'am.
Ƙara malam lafiya da imani, amin.
Na'am.
Karatu littafin Al-Kaba'ir da ka karanta, ka karanta hadisi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya hana mutum ya karɓi lada ko wani abun tukuici sakamakon kamun kafa da ya yi. Kuma hakan yana sa mutum ya afka ma wata babbar kaba'ira. Ya kawo hadisin a larabci. To malam, wani babi za mu ɗora wannan hadisi na manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam?
Wanda ya kyautata maku ko kuma ya yi muku wani ma'arufi, masa. Idan ba ku samu abin da za ku saka masa ba, ku yi masa addu'a. Sai zuwa ƙarshen hadisi ya larabci. Ya ce tambaya ta biyu, malam, ni malam ina neman ƙarin bayani a cikin wannan matsala. Menene hukuncin da malamai suka yi rinjaye a kansa akan halarci ko rashin halarcin gado na wanda aka haife shi kafin aure, ba tare da aure ba, kuma daga baya iyayen suka yi aure kuma suka ci gaba da zama da yaron?
To, a yau dai ga dukkan alamu darasinmu na 43 ya ƙare a tambaya, sai a bar shi darasi na 43A. Sati mai zuwa zama darasi na 43B. Yau waso ba maganan kowa tattara littafin shi ya aje, sai Allah ya kai mu a sati mai zuwa, tun kafin Malam Abdullahi ya ce na cinye lokaci. To, bari mu fara da tambaya ta farko. Tambaya ta farko ya ce, mai tambaya yake cewa a karatun da muka yi wancan satin mun yi bayanin cewa ba ya halatta domin kana da ƙafa, kana da fuska, kana da daman kaiwa wurin shugaban ƙasa ko gwamna ko minista ko wani babba, kana da wannan daman, sai kuma ka mai da daman ta zamo hanyar abincinka. Wannan yana so ya ga minista ko yana so ya ga gwamna, ku yi tsada ya biya ka domin ka kai shi kai mai iso ya ga shugaban ƙasa ko makamancin haka. Kuma muka karanto hadisi da ke ciki, man shafa'a li akhihi shafa'atan fa ahada ilaihi hadiyatan fa qabilaha faqad ata baban aziman min abwabir riba. Duk wanda ya wa ɗan uwan shi kamun kafa domin ya kai ga wani shugaba mai mulki, da ya kai gare shi kuma shi wannan ya zo ya ce to ga wani kyauta ne maka, to ya zo da wata ƙofa babba daga cikin ƙofofin riba. Sai mai tambaya ya ce to ga wani hadisi kuma, wannan hadisin da yake cewa man sana'a lakum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'uhu fad'u lahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya muku abin arziki, ya muku kyakkyawan abu, to ku yi mai mukafa'a, ku saka ne. Idan ba za ku iya, in baka da abin da za ka saka ne, to ku yi mai addu'a. Kenan kaga shi wannan hadisi ya zo hadisi ne mutlaqi, hadisi ne man sana'a lakum ma'rufan. Ka gani sana'atul ma'rufi mutlaqan. Kenan sana'atul ma'ruf ko menene, wani yi ma kyauta ne, wani ya taimake ka ne, ya buɗe ma ƙofa zaka shiga mota, wani yi ma ɗinki ne, wani ya baka ragon suna ne, wani menene, duk wani ma'arufi ya shiga man sana'a lakum ma'rufan. Kenan ma'aruf ɗin nan an san adadin shi, ba a san adadin shi ba. To daga cikin ma'arufin sai aka yi istisna'i, aka yi togaciya, aka ce amma duk wanda ya yi maka abin arziki ka tabbatar ka saka ne, amma ba a yadda cikin sakai yadda za ka yi mai ba. Idan mutum ya maka iso zuwa wurin shugaban ƙasa ko gwamna ko wani mai mulki, to ba a yadda kuma ya baka wani abu ba. Shi wannan kaga an yi mai togaciya ko? Kenan da akwai wurare da dama wanda za a yi maka abin arziki kuma shari'a ta hana ka ka ba da wani abu. Ba ya auku ba, wani sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aike shi ya karɓo zakka, da ya je ya karɓo zakkan, ya je wurin mutanen ya musu adalci, bai karɓi manya-manyan dukiyoyinsu ba, bai karɓi ƙanana ba, ya karɓi zakkan matsakaiciyar zakka, ya musu yadda ya kamata.
Mutanen nan suka ji daɗin mu'amalan wannan sahabi mai karɓan zakka, irin mu'amalan da ya musu ya burge su, sai suka ɗebo awakai suka bashi. Shikenan da ya karɓo awakai, ai nan ma man sana'a lakum ma'rufan ne, da ya je bai zalunce su ba, ya je ya karɓi zankan yadda annabi ya ce, da magana mai kyau da addu'o'i duk da ya musu, duk wanda ya ba da zakka za a yi mai addu'a, duk ya je duk abin da ya kamata a yi a shari'a ya je ya yi. Suka ji daɗin mu'amalan wannan sahabi, sai suka tattaro awakai suka bashi. Da ya dawo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yawa, sai ga awaki, sai ga dabbobi kashi biyu, sai ya ce haza lakum wa haza uhdiya ilayya. Ya ce ya Rasulallahi, ga naku, ga zakkanku an baku, wannan kuma wannan hadiya ce, alheri ne da na samu a wurin aiki. To ranan sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai magana mai zafi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya miƙe wa sahabbai huɗu ba, ya ce ma balu ahadikum nasta'miluhu ala amalin thumma yarji'u ilaina fa yaqulu hadha lakum wa hadha uhdiya ilayya, hala jalasa fi baiti abihi wa ummihi fa yuhda ilayhi. Annabi ya ce me yasa ba zai zauna a gidan uban shi da uwar shi a kawo mai kyautan ba? Ya faɗi magana mai kauri mai kaushi a kan shi. Ai shi ma sana'a lahum ma'arufan, sun ji daɗin abin da ya yi ne suka ba shi kyautan awaki, annabi kuma ya hana. Kenan in ka ji hadisi ba ka mai fassara sai ka tattaro dangin hadisin da ke cikin wannan babin, sannan ka san fassaran wannan hadisin guda ɗaya. Don haka mun ga cewa duk wanda ya yi abin kirki a saka ne, amma daga ciki ba a yadda a ainihin ɗauki wani mutum aiki ya je ya karɓo tax ko kuma ya je ya karɓo haraji a wurin da ake karɓan haraji, ko ya karɓo zakka ko kaza, sannan kuma daga nan a yi mai hadaya, duk ya tattaro, daga nan za a fara ya cuce yadda ake wa Najeriya. Duk daga hadaya ce Najeriya ta lalace. To hakan nan shi ma wannan ya zo, don ai na faɗa muku abin ya zama business fa. Yanzu da akwai waɗanda su suna shiga villa, suna shiga ministry, suna shiga ina ne, in kana so to za ku yi tsada, miliyan nawa za ka bani zan haɗa ka da wane, kai kuma ka je ka nemi abin da za ka nema, ni dai zan gyara maka, in ka samu ka samu, in baka samu ba ni dai na dafe. To ya dafe wuta. Sai tambaya ta biyu, Malam Abdurrahman, tambaya ta biyu akan wannan wanda aka haifa ba ta hanyar halal ba. Tambaya ya ce wani ne aka haifa ba ta hanyar halal ba, daga baya ta yiwu iyayen suka yi aure, shi kenan. To wai wannan da aka haifa ba ta hanyar halal ba yana da gado? Idan da a ce mahaifin, dama gadon uwa yana da gado, don ba a shakka kan uwa. Uwa dama ita haifi kayanta, kowa ya shaida. Amma inda ake samun kamiya miya shine wurin uba. To shine ake maganin cewa daga baya sai suka yi aure, uban yana da shi, ɗan yana da gado? Ko kuma ɗan ya mutu ma uban yana da gado? Wato da akwai abubuwan da ya kamata mu dinga kulawa game da hukunce-hukunce na shari'a. Shari'a bayan hukunci, sannan kuma da akwai abubuwa da ake la'akari da su na zamantakewan mutane. Akwai cases ɗin da na sani, akwai cases ɗin da na sani waɗanda an haifi ɗan ba da aure ba, daga baya uban ya auri ita matar, daga baya suka ci gaba da rayuwa, aka hayayyafa, ya auri waɗansu matan, kishiyoyi suka shigo da 'ya'yan kishiyoyi, abin da ake cewa 'ya'yan turaka, duk sun haɗu a turaka ɗaya. Daga baya uban ya rasu, aka zo maganar rabon gado. Shi wannan ɗan farin, 'ya'yan kishiyoyin mahaifiyar shi ba wanda ya san ma sanda aka haife shi. Kai bilhassil ma yawancin matan ma ba su kishi da uwar shi ba ma. Duk wanda ya san shi tun tasowan shi har girman shi, sunan wannan mutumin yake amsawa. Ba ma wanda ya san an yi wannan kes ɗin sai tsirarun mutane. Daga baya aka zo aka tada fitina za a raba gado. Can aka ji kus ɗin cewa ai wane fa ba fa ɗan halal ba ne. Daga baya bayan an haife shi aka auri uwar shi. Wannan case ɗin irin wannan ya taɓa zuwa gabana. Irin waɗannan abubuwan, wato akwai abubuwan da suke bani mamaki. Ita shari'a tana amfani ne da evidences. Duk gaskiyanka, in baka da hujja, baka da haƙƙi. Yanzu da suke tuhuman shi akan cewa shi ba ɗan uban shi ba ne, misali, shi kuma ya ce shi ɗan uban shi ne. To da akwai wani shaida akan cewa date wane shekara aka ɗaura auren uban shi da uwar shi? Babu. Babu wannan shaidan. Ni instance ɗin nake bayarwa abu ne live da ya auku a gabana. Babu date ɗin yaushe ma aka yi auren. Su duk waɗanda suka zo suna ƙaran ƙannen shi kar a sa shi a gado, dama ma ƙannen shi ne, ba su san ma sanda aka yi ba. Aka nemi shaidu tatas aka rasa. Wa zai zo ya ba da shaidan cewa shi ya san sanda aka ɗaura auren wane da wance, a lokacin an yaye wannan yaron ko yana shan nono? To, yanzu kaga mutum ɗaya ne zai rage ya ba da shaida. Don ita uwar ta rasu, uban ma ya rasu, kanshi ake rabon gado, kanshi ake rikicin. Yanzu shi ɗin ne zai iya fitowa ya ce, "Jama'a ku saurara, gaskiya shi shege ne." Don Allah zai yi? To ina shaida? To kun gani na ce kai, kun san wani abu? Ni inda zan ba ku shawara, kun ga case ɗin nan tun kafin ku shige ta ko kar ku shiga. Saboda ba abin da za ku samu a case ɗin illa ku faɗa wa duniya cewa ubanku mutumin banza ne. Shikenan ribar da za ku samu a case ɗin. Kuka ce Allah ba da lada, Allah ba su ladan sun tona ubansu asiri? Oho, ni mai karatun. Ina ce su ne Allah ba su ladan sun tona ubansu asiri. Tunda babu wanda ya san ubansu ya yi, uban ya mutu, uwar ta mutu, shi wanda ake rikici a kan shi duka tun daga primary school har jami'a har duka takaddun shi da aiki da komai sunan mutumin nan yake amsawa. Babu wani yadda za ka yi kai tracing inda zai nuna maka an haife shi kafin a auri uwar shi. Babu, sama ko ƙasa. Yayin shi kaɗai ya rage ya fito ya ce jama'a shi ba ɗan halal ba ne. Shi lokacin yana shan nono ne sai ya ji ana ɗaura auren baban shi da maman shi. To ka ga in dai ba wannan tatsuniyar za a yi ba, wa ya isa ya faɗa? To da akwai fitintunin da idan suka taso ko jama'a, in suka taso ko ku batta. Ku daina janyo fitintunu, ku daina tambayoyi. Na'am, na'am, la tas'alu, Malam Abdullahi ke ban aya. La tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Dan haka yanzu shi wannan case ɗin, shi dai wanda ake rikici a kai ɗin, shi ne zai iya fitowa ya ce jama'a ku saurara, ni na san ko shi ya san. Ya ce jama'a ku saurara, shi ya san cewa shi ba ɗan halal ba ne, kuma ya san cewa in ya ci gadon nan ba halal ɗin shi ba ne, saboda haka a raba gadon nan ban da shi. Zai iya fitowa ya faɗi haka? To kuma ma kamar yadda Imam ya ce, to shi ya aka yi san ba a yi aure ba aka haife shi, shi me ya nashi a ciki? Shi ma ba shaida ba ne, shi ma ba shaida ba ne a cikin shari'a. Saboda haka dai magana ta ƙare akan cewa ko yara kun sani ba ku da riba a wannan case ɗin illa ku faɗa wa duniya cewa mahaifinku ya yi ashararanci tukunna kafin ya fara aure. Me riban ku to in kun faɗa haka yanzu an sani, wanda da ba wanda ya sani? To da akwai abubuwan da idan suka zo kawai ana barin su ne su wuce. Saboda haka irin waɗannan matsaloli, don Allah jama'a mu daina tono su. Na ba da wannan misali ne akan tambayar da aka yi cewa wanda aka haife shi kafin a ɗaura aure yana da gado. To ina kiran mutane a daina tone-tone kan waɗansu matsaloli. Amma idan har ta bayyana, don kar na bar maganan ba amsa, idan har ta bayyana cewa lalle an haife shi ba da aure ba, to lalle bai da gadon uban shi, uban shi bai da gadon shi. In ta bayyana haka, don kar na bar tambayan ba amsa, tsakanin shi, shi gado sai dai tsakanin shi da uwar shi.
Ya gaje ta, ta gaje shi. Amma shi da uba bai gadon uban, uban bai gadon shi. Amma don Allah, ko bayan an ji wannan amsan, kar a je a tada zaune tsaye. To ai shine duk wani asirin da Allah ya rufa, da Allah ku ci gaba da rufawa. Ya kamata malamin sani ba kai zaka rufe ko ga wani shehin malami can a 90 degree, a angle 90 degree. Bari in je in taya zama, tun da dama yau babu ɗauka, zama za ka bari shan shayi na a can.
Shi malam mai fatawa ya zama ya amsa mana fatawoyi, wasu ta hanyar wayo, wasu ta nuna alƙalanci, ya daɗe yana alƙalanci, saboda haka ya amsa su. Allah ya saka da alkhairi. Za mu gayyace shi je ya dinga amsa fatawoyi a filin amsa fatawa, insha Allah ta'ala. To ba ƙarin bayani zan yi ba saboda akwai lokaci ya riga ya tafi. Ina so in ƙara sharhi dan na san mutane da dama suna yawan, wasu su bugo su yi tambaya, wasu kuma su zo nan masallaci saboda bayanai da suka ji na batun aiki a Saudiya. So ina faɗa da babban murya, mu mutane ne wanda muke muna buƙatan alkhairi ga al'ummanmu. Duk lokacin da muka ji wani abu na alkhairi, to za mu yi ƙoƙari mu yayata shi don ya yaɗu, don a samu alheri. In muka ji sharri kuma, za mu ƙoƙari mu ja bakin mu shiru don kar a yayata shi, kar ya yaɗu. So akwai baiwar Allah, shugaba ce ta Ummul Khair Foundation, wanda ta kawo min takarda har gida, ta nuna min cewa lallai gashi, kuma kun santa, wani lokaci sukan yi aikin alhazai tun daga nan gida, sukan yi aikin alhazai, su taimaka wa alhazai wajen ba su abinci, musamman alhazan da suke zuwa daga ƙauyuka da shauransu, kudadensu ba su yi canji ba ko wani abu, su kai musu ruwa, su kai musu abinci, su kai musu abubuwa. Kuma sukan je har can ƙasar Saudiya su yi ta irin wannan aikin. Na san sun je ƙungiyoyi daban-daban, sun koyi wankan gawa na mace, sun koyi abubuwa da dama, sun zo kuma sun koyar a nan. To ta kawo takardar nan ta nuna min cewa sun daɗe sun tattauna da mutane waɗanda suke ƙungiya ne, waɗanda za su taimaka wa 'yan volunteers, za su taimaka wa mutane a haram, a haramin Makki da haramin Madani. Aiki ne za a yi na wata 4. Wannan aiki da za a yi shi, idan mutum ya je, su za su ba shi ticket, su za su ba shi wurin zama, su za su ba shi abinci, kuma za a dinga ba shi allowance. Allowance ɗin har ce na gani a rubuce yana da yawa. So wanda ya samu dama zai iya application, to sai yi. Muka ce sai mutum ya yarje yana jin Larabci tantagariya, ko kuma yana jin Larabci da Turanci, ko kuma yana jin ɗaya daga cikinsu. Haka muka faɗa mutane, wanda yake so to zai bayyana. To bayan daga baya aka fara, sai wasu suka fara kira na cewa sun je sun fara cikawa, da ƙarshe suka ga an buɗe wani portal cewa za a biya dala 30. To da na ji haka ya ce to bari ni ma in shiga in buɗe. Na shiga, na sa suna, ba sunana ba, na sa sunan alƙali, na sa lamban waya, ba lamban waya ta ba. Haka ne ta tafiya, na ta tafiya har sai da na je ƙarshe inda aka ce a yi submitting, sai shafin ya ɗauke, sai samun 404. Haka ko? Oh, error kenan ko? To shi kenan, sai na sake koma daga farko. Haka dai na ta yi har ya zo sai buɗe, sai na ga wannan wurin cewa ka biya wannan dala 30. To nan take sai na kira ta, na ce mata, wayannan mutane da suka koyi magana su, kin san su physical? Kin gan su? Kun taɓa magana da su? Ke da su kin je office ɗinsu? Saboda ina da experience a nan, na yi huɗu ba akan 419 daban-daban, da wanda ya zo ya ce maƙe murya, ya ce min shi minista ne, don haka tunda ya san malamai masu kwaɗayi ne, ya ce min mota ta ta tsufa, don haka ya saya min Hilux a gwanjo, amma tayoyinta ba su da kyau, batir ɗinta ya lalace, za a yi sabis, za a yi komai, yana buƙatar in bashi 300,000 wanda za a babbayar a kawo min. Na ce mishi to ba a biya ni ba, amma an biya ni zan bayar. Ya ce to zan kawo wane ne, ya ce in yi magana da sakatarensa, zai kira ni. Ya gaya min sunan sakatare, na rubuta sunan sakataren. Sakataren ya kira ni, Muka yi magana da shi, ce shine injiniya wane. Mun yi magana da oganka? Na ce waye oganka? Ya ce wane wane. Na ce ok, minista ko mun yi magana da shi. Ya ce to maganan mota ce kaza da yana magana da iko da shauransu irin da yadda ministoci suke yi da yaransu. Bayan an gama wannan na ce to kaga yanzu ban da kuɗi, amma ka turo min da namban account, da zaran an biya ni sai in ɗebi kuɗin sai in zuba muku. Sai turo da namban account. Namban account ɗin sai ya dace da sunan da ya bani kuma. Nan na tashi na tafi bankin, na samu manajan banki, na ce mishi ga wannan account ɗin, don Allah a duba mun yana aiki ko baya aiki. Ka'ida ba za su duba ba saboda sirri ne. Saboda aka sai ya ce min me ya faru? Na ce mishi ina so in san ko akwai kuɗi a ciki ko babu. Sai ya ce malam ba ma duba. Na ce to kaji kaji. Sai ya ce to bari duba. Bayan ya duba sai ya ce min eh, wani lokaci ana sa kuɗi a ciki, wani lokaci kuma ba a sa. Na ce an sa kuɗin ya ake karɓan kuɗin? Ana zuwa nan banki a karɓi kuɗi ko kuwa? Ya ce ba a zuwa banki, ba a zuwa ATM, ana zuwa ne mai POS ana cira. Na ce na samu abin da nake so, na gode, amma ina roƙon alfarma in aka sa kuɗi kai freezing ɗin shi, ni kuma zan gaya wa jami'an tsaro, domin akwai kuɗi da muke sa ran za a sata. Abin da nake tunani shine ba ni kaɗai za a wa ba, za a wa waɗansu, kuma ba kowa ne idan shi ya buɗe irin na ba. Kaga ido na da kake ganin shi a buɗe yake. Attempt da za a yi aka min daga Oktoba zuwa yanzu, wallahi an yi attempt a cuce ni ya kai so bakwai, kuma kowanne aka yi zaka ga eh 100% ya yiwu za a iya cutanka, amma Allah bai yarda ba. Don ina karanta Falaki da Nasi kafin in kwanta, kuma ina karanta Kursiyu da safe, kuma ina karanta subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah akbar, ina karanta, ina addu'o'i sosai. So Allah madaukin sarki bai ba su iko a kaina ba. So wannan shi ya jawo ya nace to wannan ya kamata in ja hankali. So na ja magana, na gaya mata cewa to gashi gashi ya kamata a ci gaba da bincike. Ni kafin nan sai na ci gaba da bincike na. Alhamdulillah ina da mutane a haram, wasu mun yi karatu da su, wasu kuma kaza. Sai na fara tuntuɓan su, na tura musu ne foton kwafin da ta tura musu. To sai na ga kowanne bai gamsu ba, kowanne sai ce min akwai alaman tambaya a batun kuɗin nan. To an samu kuskure dan lokacin da na tura Malam Abdulrahman nake cewa ko zai rubuta da shauransu, to shi sai ya kuskure, ya ɗauki voice ina sai ya saka sa voice ina, sai sa mutane da dama sai suka dinga ganin cewa abin kawai 100% shine, saboda an san dole sai na yi bincike. To da haka da na gama bincike na samu na ga cewa ban gamsu da shi ba, shine na ce a sanar cewa a duk wani wanda yake ya shiga ya ga cewa a biya kuɗi, kar ya biya ko kwabo, kar ya biya. In kuma mun gama bincike za mu sanar da mutane. Abin da muke so ya zama gaskiya, amma in ƙarya ne kaga ba mu cutu ba. Ita kuma na kira ta, muka zauna da ita, muka ce mata to kin ga wannan abin akwai kwakwanto, duk da tana da gamsuwa 100% akan abin. Muka ce to wannan al'amari akwai kwakwanto, duk inda aka je akwai kwakwanto, da amma yuribuka ila ma la yuribuka. Amma tunda sun ce za su zo su yi training, za su zo su yi training na mutanen da aka ɗauka ɗin, to zuge kakki bar kowa ya bada kokobo. Ki ce musu idan suka zo training, tunda dama an ce ga ka'idan idan mutum bai samu ba za a bashi kuɗin shi, to maimakon a bada wahala sai ya bada kuɗin ma a bashi, to tun farko a ebi iya wanda aka ɗauka ɗin su su bada kuɗin. So kaga ga su kana kallon su, kuma an ɗauke ka an yi screening ɗinka za ka tafi, to sai ka bada dala 30. Dala 30 ba wani abu bane, za ka iya bayarwa. Kun fahimci wannan da kyau? To saboda haka sai muka tashi haka cewa lallai ga yadda ya kamata. To saboda haka ina kira ga al'umma gaba ɗaya, kar wani ya bada kokwaban shi, kwabo kakka bayar. Ita kuma tana karɓan 2000, an ce tana karɓan 2000 saboda logistics da ayyuka da ake yi da shauransu. To wannan tunda aiki ne take yi da shauransu, ita ta sanya da za ta yi da wannan. Amma wancan 30,000, I mean $30, wanda ya kai kusan 50,000. Ko? Ya kai ko? 36,000? Anya? Dala 30. Eh. To, 1,200 ne? To, ala kulli halin, Ai shi kuma ba ka iya sa da kanka ba, domin duk wanda zai sa sai in yana da domiciliary account. To in baka da shi sai ka je cafe, cafe kuma ba su maka aikin banza ba. Mafi karanci za su karɓi ₦5,000. Ita ta biya, ta biya, ta turo mun, na ga receipt din, ba receipt ba ne. Na tambaya na ce, to ina acknowledgement cewa an karɓi kuɗinki? Babu. So duk inda kuke tunanin za a yi duping ɗin mutane za a iya yi. Duniyan nan ta rikice. Duk abin da za a yi a nan Abuja aka je aka tarkata, aka yo, aka sa barikin soja a nan Abuja, aka je aka yi deal da wasu kamfani a America. Suka zo Abuja, suka kamfanin ga sojoji suna hada-hada ana komai, suka shiga aka yi sign contract da sauransu. Bayan sun je sun tura da kuɗi, suka dawo suka samu babu wurin, babu dalilin shi. Yana faruwa ko ba faruwa? Kawar mahaifiyata tana harkoki sosai, aka zo aka sayar mata da fili, aka sayar mata da filaye, gashi nan ta gani, aka yi sa hannu, aka yi komai, aka bata takardu. Ta zo ta ebo yan uwa su zo su ga fili, aka zo babu fili, babu fili, babu dalilin shi. Ta kama rashin lafiya. To saboda haka hanyoyin cuta suna da yawa. Don haka muna bayani dalla-dalla kamar yadda muka yi wancan bayanin. Ba laifi ba ne kai kuskure, kuskure shine ka tsaya akan kuskuren. Saboda haka in mun faɗi bayani muka ga cewa ba haka ba ne, muka ce mutane to abin da muka faɗa ba haka ba ne. Idan aka ba da fatawa, ka ba da fatawa, daga baya fatawan ka ga ba haka ba ne, ka zo ka ce fatawan nan da na baku ba haka bace, ga yadda fatawan take. Ina fata wannan da wannan bayani kowa zai gamsu, kuma kowa ya ji, wanda ya je ya sanar da wanda bai ji ba. Wannan shine bayani na na ƙarshe. Amma har yau idan aka tabbatar mana cewa abin yana nan da kyau, to za mu ce to yana da kyau ɗin. Amma kar ka ba da ko kwabo sai an zo ka gani, an yi screening ɗinka, an ce an ɗauke ka, an baka offer, to sai ka ce to ga kuɗin ka biya. Ina fata an fahimci wannan. To Allah ya taimaka, Allah kuma ya ƙara kare mu. To saboda haka wannan shine bayanin da nake so in ƙara yi akan wancan bayani da muka yi don ya zama ya abin nan. Kuma za ku iya yanke wannan wurin kusa, murya ta ce yanzu kuma ni na yi bayanin akai. Wancan kuskure da aka yi kuma Allah ya yafe. Madalla, alƙali, bismillah.
Jazakumullahu khairan. A hakikanin gaskiya akwai wannan maganan a zuciyata, kuma malam ya warkar da mu. Shikenan, a dunkule, duk wanda ya fara bin wannan link ɗin ya ji an ce ya ba da kuɗi, kar mutum ya sake ya ba da ko sisi. Shikenan. Abin da ya dawo da ni, daga yau 9 ga watan Januwari ko 10 ga watan Januwari, 11 ga watan Januwari, 12, 13, 12, kwana 3 kenan. Game da waɗanda suke amfani da kalanda na lokutan sallah, masu yin amfani da timing chapter, masu amfani da timing chapter, ba timing committee ba, wannan timing committee ne. Masu amfani da timing chapter, masu amfani da timing chapter su sani lokutan sallah da aka rubuta daga ranar 13 ga watan Januwari, 1 ga watan Rajab insha Allah, har zuwa ƙarshen watan Rajab, kwana 29 ko kwana 30, duka lokutan da aka rubuta kuskure ne kakaf. Misali, ranar 12 ga wata shine ranar ƙarshe na watan Jumadal Akhira insha Allah. Ka duba sallan asuba, za ka ga an rubuta ƙarfe 5 da minti 37 ranar 12 ga wata. Kana ɗaga kalandar ranar 1 ga watan Rajab, za ka ga an rubuta asubahi ƙarfe, jiya an rubuta 5 da minti 37, washe gari za ga ta koma 5 da minti 7. Bambancin minti 30. Duk wanda ya yi sallah a wannan lokaci bai da kai, duk wanda ma dai ya bi lokacin sallan asubahi na timing chapter Na watan Rajab 1445 bai da sallan asuba, bai da sallar la'asar, bana bai da sallar isha, bana magana akan sallan azahar, yawanci sai ƙarfe 1 ta yi ko ƙarfe 2 ba a samun matsala. Bana magana akan sallan magariba, don mutum ko me ya sha ba ya yi magariba yana ganin rana ba, ko ba haka ba? Amma dai gaba ɗaya duk wanda suke amfani a masallatai da timing chapter, to su san cewa daga ranar 13 ga wata, 1 ga watan Rajab har watan ya ƙare, gaba ɗaya kuskure ne. Ban san da haka ba sai jiya jiyan nan na fito daga ofis zan je masallaci, na duba lokacin la'asar, kaman an ce min in buɗe shafi, sai na buɗe, sai na ga lokutan sallah rakwacaf haka. Na ce subhanallah, me nake gani? To bayan na fito sai na kira 'yan kwamitinmu na fitar da lokutan sallah da ganin wata da sauran aikace-aikace da muke yi. Na kira su, na fara ce musu, kun duba timing chapter? Kowa na kira ya ce bai duba ba. Na ce to a duba. Daga nan duk muka duba muka tabbatar da kuskure ne. A take na kira ɗaya daga cikinmu, ya san wayanda suke timing chapter ɗin, ya kira su, suka ce gaskiya kuskure ne kuma an musu magana. Don haka yanzu sun fitar da sabon lokutan sallah na watan Rajab. Zan tura wa Malam Abdulrahman, insha Allah zai tura a cikin group ɗinmu na Sultan Bello, saboda duk wanda suke da timing chapter a masallacinsu su san cewa da akwai wannan. Mun ba su shawara, ni dai na ba da shawaran cewa tun da Rajab ɗin wata ɗaya ne, su sake buga na watan Rajab, su sanar duk wanda yake da kalandan timing chapter a hannun shi ya kawo ya nuna a bashi na watan Rajab, ya koma ya sa gwam ya liƙe ya toshe wancan ya bar wannan. To wannan tambihi na yi saboda timing chapter ta fi circulating fiye da timing committee. To don haka matsalar da muke da shi shine kamar yadda Malam Abdullahi ce sun ce sun yi posting a Facebook, to kalandan nan tana circulating ƙauyuka da birane. Akwai wuraren da yake saƙon ba zai kai ba. In Allah ya yarda ranar Alhamis mun yi magana, za mu shiga gidan rediyo, za mu yi bayani kamar na awa ɗaya a kan lokutan sallah, za mu ƙara fayyace wannan al'amari insha Allahu a ranar Alhamis ɗin nan. Na yi magana a menene sunan program ɗin nan na Freedom na ƙarfe 8:30. Barka da warhaka ko? Insha Allah. So jama'a a dai kiyaye, a kiyaye timing chapter ne ake da wannan kuskuren, kuma sun yi a ƙoƙarin su gyara. Saƙon ba zai isa ba sai dukkan mun taimaka muna isarwa a haka. Assalamu alaikum. To rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. A'udhu billahi as-sami'il alim من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اشف مرضانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم إنا نسألك السلامة والعافية في كل شيء. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله، اللهم أنت القائل في كتابك ثم السبيل يسره، يا واسع، نسألك باسمك الواسع أن تجعل أختنا تنجب في السلامة والعافية. اللهم اجعل أختنا تنجب في السلامة والعافية. اللهم اجعل أختنا تنجب في السلامة والعافية. اللهم إنا نسألك لجميع نسائنا الحوامل، اللهم إنا نسألك لهن الإنجاب في السلامة والعافية. اللهم إنا نسألك لهن الإنجاب في السلامة والعافية. اللهم إنا نسألك لجميع أخواتنا المسلمات الحاملات الإنجاب في السلامة والعافية. اللهم يسر السبيل، اللهم يسر السبيل، اللهم يسر السبيل. يا واسع، يا واسع، يا واسع. اللهم اشف مرضانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم خذ بأيدي ولاة أمورنا لما فيه صلاح العباد والبلاد. اللهم اجعل نيجيريا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان وسلامة وإسلام. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم إنك تعلم حاجة كل واحد منا. اللهم اقض لنا حاجاتنا، اللهم اقض لنا حاجاتنا، اللهم اقض لنا حاجاتنا. اللهم استجب يا رب العالمين، اللهم استجب يا أرحم الراحمين، اللهم استجب لدعواتنا يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم.